بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى على نبيه المصطفى سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله الأمين المصطفى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله. Sauri. Ɗan uwa musulmi, barkanmu da kasancewa a wannan yammaci mai albarka na 18 ga watan nawa ne? 11? 17 ne ko? Ga watan 11 shekara ta 1400, a shekara ta 2023 a lissafin 'yan albashi. Barkanmu da kasancewa a wannan rana ta Juma'a a wannan babban masallaci na mai martaba Amna Shelleng, Dr. Abdullahi Isa Dahson, wanda a ƙarƙashin gayyatarsa muka haɗu a wannan masallaci saboda isar da saƙo da da'awa ta musulunci a ƙarƙashin wannan fada da take da alaƙa da Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya masa rahama. Malamai sun gabatar da wa'azi tun ƙarfe 8. Malamin farko, ɗan uwa babban malami Sheikh Alaramma Malam Ibrahim Kumo daga Masjid Al-Ansar da ke garin Kumo, Imam. Allah ya saka mai da alkhairi, ya ba mu nasihu masu ratsa zuciya da kalmomi masu tsada. Allah ba shi lada. Malami na biyu, ɗan uwa Imam Malam Saminu Alkurawi daga garin Kura a jihar Kano, Najeriya, ɗaya daga cikin malamai matasa masu da'awa a wannan ƙasa tamu, shi ma ya yi mana nasiha da ya shafi mu'amala da gaban da Allah maɗaukin sarki ya ɗora mana, bashin da ake bin mu da kuma tambayoyi da za a yi mana akan wannan gabbai da ni'imomi da Allah ya bamu. Ni ɗan uwanku na zo daga ƙarshe, zan yi nasiha ta ne akan halaye da ɗabi'u na musulmi. Duk wanda ya amsa kalma da sunan musulunci, to ya kamata ya sifantu da waɗannan sifofi da zan yi bayani don ya zama musulmi ɗin na gaske, musulmi na ƙwarai. Abu na farko jama'a, ba a zama mutum baya zama musulmi sai in ya yi kalmar shahada, ya shiga cikin musulunci. Shi musulunci shigansa ake yi. Abinda ake nufi da shiga, ɗabbaƙa shi a aikace, furta kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, shine kalmar tauhid. Babu an bauta da cancanta da gaskiya da dacewa sai Allah shi kadai. Gaba ɗaya kenan. Gaba ta biyu kuma, lalle annabi Muhammadu sallallahu alaihi sallama bawan Allah ne kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce kalma guda ɗaya da duk inda mutum yake, ko baki ko fari ko dogo ko gajere ko mace ko namiji ko babba ko yaro, idan ya furta shi to za a ce da shi musulmi. Kuma a ko'ina yake, a kowane gari yake, a kowace ƙungiya yake, Inda yana kalmar shahada, to za a ce da shi musulmi. Dole ne mutum ya tabbatar da tauhidi da kaɗaita Allah, ba shirka, ba tsafi, ba bori, ba imani da yadda da dodo, ba binne-binne, ba makale-makale, ba rataye-rataye, ba cewa wani shi yake yi, wani baya yi, wani yake bayarwa ko wani yake hanawa, babu a musulunci. In ka samu Allah, idan ka rasa ma Allah, idan ka ɗaukaka Allah, in kai ƙasa ma Allah, inda lafiya Allah, in ma ba lafiya dai Allah, inda kuɗi aljihu Allah, in ma babu kuɗi aljihu dai Allah, in an ƙoshi Allah, in ma ba ƙoshi ma dai Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu. Ka gaya musu sallah da yanka, rayuwa da mutuwa, duk abin da ke ƙunshi a cikinsu na Allah ne. Duk wanda bai yi wannan ƙudurin ba, to ba shi da aƙidar ƙwarai kuma ba musulmin arziki ba ne. Abin tausayi, musulmi suna amsa sunan musulmi da yawansu, amma suna rugurguje musuluncinsu. Yanzu kamar imani da tsafi, imani da tsubbu, dodo, yadda da dodo da tasirin dodo, da binne-binne da rufa ido, mu'amala da aljanu da tsafi da shedanu, wannan duk ba halin mutane musulmi ba ne. Mutum ya zo ya kafa kansa kamar shi ne Allah. Wani ana jin tsoronsa, ana jin tsoron taɓa shi, saboda ana gani idan an taɓa shi za a lalace, an shiga uku. Wani ya yi da'awar arziki ma shi yake bayarwa. Mutum musulmi ya zauna kana tunanin wai arzikin cinka da shanka wai wani ne zai baka, baka da musulunci. Mulki da sarauta Allah ke bayarwa, ba wani ɗan adam ko wani boka ko wani matsafi ko mai dodo ko mai binne-binne ko mai makale-makale ko mai rataye-rataye da ya isa baka mulki ko sarauta, ko mulkin siyasa ko na soja ko na ɗan sanda ko sarautar gargajiya, ba mai bayarwa sai Allah. Qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fin nahari wa tulijun nahara fil layl wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Duk aikin Allah ne wannan gaba ɗaya. Da haka ba wanda ya sai bayar, ba wanda ya sai hana, ba wanda ya sai ɗaukaka, ba wanda ya sai sauke in ba Allah ba. In kaga kana cikin wadata, kawai ka tuna Allah ne ya tuno da kai ya baka. Ko da wani yayi da'awa ya ce su suke baka, ƙarya yake. Yanzu wani mutum yake gaya wani alhaji, babban attajiri mai kuɗi mawadaci, "Alhaji, ba a ganin ka, baka zuwa, mu ne fa asalin arzikin naka," yake gaya mai, saboda ya rena masa hankali. Ta yaya ka zama asalin arzikinsa? Wai su suka kira Allah aka bashi. Amma a lokacin da yake masa maganan fa, rigarsa a yage take, yana cikin yunwa, yana cikin talauci, ba gidan zama mai kyau, ba abin hawa, ballantana ta kirki kan babu dama. Idan kura tana maganin zawayi, me yasa bata yi wa kanta ba? Kai kana ina zaka roƙa wani ka ce a bashi, kai kuma ka zauna wanda ka ce ku ne asalin arzikin nasa, kuma shi zai ɗauki 30,000 ya baka, kai ta masa godiya, sai ka shekara kana masa addu'a. Shi zai baka buhun masara, shi kake nema ya maka kujera ka je umra. To ya aka kuma kai ka zama asali? In an leƙa an leƙo an duba ma, sai a ga ashe kai shi yake taimakon ka ma, ba kai kake taimakon shi ba. To amma abun mamaki, mutum yana cikin wadata da rufin asiri, sai ya manta tauhidi, ya manta aƙida, wai sai ya tafi wajen boka, wai yana neman boka wai ya masa addu'a dan dukiyarsa ta dawwama.
Wai yana neman boka wai ya dawo masa mulkinsa da sarautarsa ko kujerar siyasarsa. Ya za a iya baka wannan? Allah ne yake bayarwa. Da haka duk wanda ya ga ya ɗaukaka, Allah ne ya ɗaga shi. Wannan shine aƙida, wannan shine tauhidi. Kuma ba a neman taimakon kowa sai Allah, sai abin da ɗan adam zai iya yi maka, ba Allah ba. Yanzu misalin zan iya cewa ɗan agaji miƙo min ruwa in sha. Kaga na nemi taimakonsa kuma ya taimaka mun. Na nemi taimakonsa, ya taimaka mun, ya kuma agaza mun. Kaga wannan ai zai iya yi mun. To in taimako ne da ɗan adam zai iya maka, ka roƙe shi, wannan ba shirka ba ne. Alhaji, da Allah a cika mun 3,000 zan sai buhun masara. Wannan ba laifi ba ne don ya baka, sai dai kawai a ce ka yi roƙo. Amma ya halatta ya baka, ba neman taimakon wani Allah ba ne. Ban aron bironka, kaga ya taimaka. Cika mun da Allah zan biya kuɗin makarantar ɗana, wannan duk ba laifi ba ne. Duk wani taimako da za ka iya neman ɗan uwanka ya maka, wanda Allah ya bashi ya yi masa rufin asiri, ka nemi ya taimaka maka, wannan ba neman taimakon wani Allah ba ne. Amma kamar ka ce da Allah akramakallahi a roƙa mana lafiya, muna neman ka ba mu lafiya, muna neman arziki, sai malami ya ce ku riƙe mu. Ka san akwai wanda suke in sun samu gindin zama sai su ce ku kama mu ku samu arziki, in kun sake mu kuma talauci ya rungume ku. Ƙarya kake wallahi. Ba wani mutum da zai ce wai in ka rungume shi ka rungume arziki, wai in ka sake shi wai talauci ya rungume ka. A'a, wannan sifar Allah ne. Daka Allah ya ce fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Ku koma ku ruga gudu ku tafi zuwa ga Allah. Daka yan uwa musulmi na Shalan, ina muku nasiha da gyara aƙida da tauhidi da dogaro da Allah. Ba tsafi, ba bunne-bunne, ba jefe-jefe, zan jefi wani ko zan jefi wance, ko an yi imani da dodo da tsafi da binne-binne da makale-makale, wannan duk ya ci karo da karantarwar tauhidi, ya ci karo da tsarin da'awa na musulunci. Wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ga Allah kaɗai za ku dogara idan har ku mu'mine ne. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah kaɗai duk mumini na ƙwarai na arziki yake dogaro. Abu na biyu, kafin ka zama musulmi daram daƙam, dole sai ka yadda babu wani manzo da aka wajabta maka kai aiki da shari'arsa a yau a yanzu in ba nan Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah ya fi kowa, ya fi uban kowa, matsayinsa ya fi na kowa, ya fi darajar kowa. Duk wani malami, duk wani akarmakalla, duk wani shehu, duk wani wali, duk wani wanda zaka iya cewa wani ne, dole ka yadda cewa bai kai annabi ba. Kuma ba wani saƙo na wani da sunan addini da za a baka ka fifita shi akan na annabi, babu. Wannan aƙida ce ta musulmin ƙwarai. Idan ka ji a ranka akwai wani malami ko wani akarmakallahu da matsayinsa ya kai na annabi ko ya mafi na annabi, to ka fita put, sai dai ka nemi mashiga kuma ta daban, sai dai ka jaddada kalmar shahada. Wannan dole ne kafin ka zauna a cikin wannan gidan na musulunci, dole sai ka yadda wa anna Muhammadar Rasulullah. Ko mai kiran sallah in ya zo sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sannan ya ce wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ai shine ma'ana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabi na, shi zai bani sako, duk wata shari'a ta biyo bayan ta annabi. Kuma duk abin da wani zai gaya maka, in dai an ce annabi bai yi ba, to ka rabu da wani abu. Ko addu'a ce, ko zikiri ne, ko salati ne, ko wani ambato ne, ko me, in dai manzo Allah bai ce a yi shi ba, to kai taka tsantsan da shi. Kuma addinin ka ya zama kana kwafa ne daga annabi, dan Allah ya ce maka laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kyakkyawan koyi ya kasance gare ku dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al-uswatul hasana, shi za a yi kwafi.
Shi za a imitating, shi za a bi, ko kana so ko baka so, ko ka yadda ko baka yadda ba, ya riga ya yi gaba. Muhammadu Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Abu na gaba, dole ne mutum ya sifanta da gaskiya. Duk wanda yake so ya samu gindin zama a wannan addinin, dole ya zama mai gaskiya. Jama'a, addinin Musulunci gabaki ɗaya an gina shi ne akan gaskiya, ba ƙarya ba. Da haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci sammai da ƙasai ne duka gaba ɗaya da gaskiya. Allah ya halicci as-samawati wal arda bil haqq. Ya halicci sammai da gaskiya da ƙasa da sammai da ƙasai gaba ɗaya da gaskiya. Kuma ya buƙaci mutane su gina rayuwarsu gaba ɗaya akan gaskiya, kuma kar su faɗa sai gaskiya, kar su yi aiki sai gaskiya. Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda, take cewa ma kana min khuluqin abghada ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min al-kadhib. Babu wata ɗabi'a da annabi yake kyamata, annabi yake ƙin wannan ɗabi'a irin ƙarya. Ka ji fa, ma kana min khuluqin abghada ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min al-kadhib. Babu wata ɗabi'a da annabi yake kyama, annabi baya so mutum ya zama maƙaryaci. Allah ka raba mu da ƙarya, Allah ka kare mu da ƙarya, Allah ka raba mu da ƙarya cikin mu'amalolinmu, ka raba mu da ƙarya cikin maganganunmu, ka raba mu da amma banda ha'inci. In dai mumini ne mai imani, to bara ga yana yin ha'inci ba. Ka ji malam, wal kadhib, ƙarya. In dai mumini ne mai imani, to bara ga ya mai da ƙarya ɗabi'arsa ba. Sai dai ko yayi, sai dai astaghfirullah ya tuba. Idan ba gane hadisin ba, duk wanda kaga ɗabi'arsa maha'inci ne, to ba mumini ba ne. Kurin ha'inci, kun san khiyana ai, mutum ya zama maha'inci, ku yi magana da kai ashe ha'inta kai, ku yi mu'amala da kai ashe ha'inta kai, ka ji ana cewa ka wani ya yaudare ni, wani ya ha'ince ni, ya mun shigo shigo ba zurbi. Wannan ɗabi'a ta ha'inci ba ɗabi'ar mumini ba ne. Ƙarya, wanda ka yi mu'amala da shi yau ya ma ƙarya, gobe ma ka ga ya ma ƙarya, ya taɓa ɗan magana wanda ba haka take ba, ya ta gina rayuwarsa akan ƙarya, ta wannan ba ɗabi'ar mumini ba ne. Idan ana lissafa mumini, ka tsallake ka rabu da shi kawai. An tambayi manzon Allah sallama, aka ce da shi a yakunul mu'minu jabanan? Ya Rasulullah, yanzu mumini zai zama matsoraci, ya sanya wa zuciyarsa tsoro, ka ta tsoron wani ba Allah ba, ka ta tsoron wasu abubuwa ba Allah ba? Ya ce a'a. A wata riwayar manzon Allah sallallahu ya ce eh, zai iya yiwa ya je yana tsoron wani abu da zai iya cutar da shi. Ba wai tsoron da zai tsoron shirka ake nufi ba anan, a to sai ya zama la amsar. Amma wannan tsoron abubuwa zai iya yiwa ɗabi'a ce. Ya ce eh, mumini zai iya zama yana da wannan ɗabi'ar. Aka ce a yakunul mu'minu bakhilan? Za a iya samun mai imani kuma yana da ruwa? Ga imani amma ga ruwa. Eh, zai iya yana da imani da Allah amma baya son ya cire abu ya bayar. Wannan normal, yana iya faruwa. Allah kiyaye. Aka ce da shi a yakunul mu'minu kazzaba? Kai, wannan mai tambaya yana tambayoyi. Yace to ya Rasulullahi, mumini zai zama magaryaci? Annabi ya ce la la. Kaga can zai iya zama yana tsoron kaza, zai iya zama yana da rowa, to makaryaci fa? Annabi ya ce sam, in dai mumini ne ba zai zama matsoraci makaryaci ba. Da haka duk wanda ya zama hanyar cin abincinsa ƙarya, mu'amala da mutane ƙarya, to ka shiga uku. Wala yazalu rajulu yakdhibu wa yata'ahadu al-kadhiba. Mutum bai zai gushe ba yana ƙarya, ya sabar wa kansa da ƙarya, Hatta yuktaba inda Allahi kadhaban, wallahi sai an rubuta shi a wajen Allah cewa shi makareci ne. Kuma ƙaryar nan daga kaɗan kaɗan take yaɗuwa, sai ka ga abin ya zama maka jiki, mutane suna ta pointing ɗinka suna cewa wannan ma makareci ne. Da an yi hira da kai ana cewa da wane kuwa magana ka da Allah rabu da shi, ka shiga uku, ka zama an maka fenti. Wani yaro fa yake cewa abokanansa, ya ce ka wallahi babana makareci ne. Yaro ne ƙarami fa a cikin abokanansa suke hira, sai da ya rantsa ya ce wallahi babana mugun makareci ne. To ya yi ƙaryar ta yawa. Kaga ba daidai ba ne ka zubar da mutuncinka a gidanka. Wanda mutuncinsa ya zube a gidansa, ya za a yi mutunci a wajen gida? Ba zai yi ba. Da haka yan uwana, musulunci ya mana wasiya mu dasa gaskiya a cikin zukatanmu, mu dasa gaskiya a cikin zukatan yaranmu, har su zama matasa samari suna kan gaskiya, sun saba gaskiya a maganganunsu, sun saba gaskiya a mu'amalansu. Shi yasa ko yaronka ne ka gaya masa ba abin da nake illa ƙarya, ka ce duk abin da ka yi mun ka gaya mun gaskiya zan ƙyale ka, zan maka afuwa in na ga dama, in na ga dama in maka hukuba, amma in na kama ka kana mun ƙarya to ba ni ba kai. Yana yin magana ce kar ka yadda kai ƙarya, ba na son ƙarya. To ka kana mai tarbiya cewa kai babanmu baya so a yi ƙarya. Matarka ka gina ta akan haka, ka ce da zarar na fahimci kina mun ƙarya mutuncin ki zuba zai a idona, kuma duk abin da zaki nan gaba ba zan yarda da ke ba, saboda na gwada ki ɗaya kin mun ƙarya, na gwada ki ɗaya kin mun ƙarya. Abu na huɗu, abu na gaba, amana. Duk inda mutum musulmi yake na ƙwarai to za ga yana da kula da amana. Ina tunatar da ku hadisi sahihi da manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma kowane ɗaya a cikin ku wallahi sai Allah ya tambaye shi akan abin da aka ba shi kiwo. Al-imam ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, shugaba, jagora, liman na masallaci, shugaba a kasuwa, shugaba a unguwa, shugaba a gunduma, hakimi, sarki na yanka, dagaci, gwamna, shugaban ƙasa, kansila, ciyaman, sanata, ɗan majalisa, duk wani mutumin da yake shugaba, kai har monita a aji. Kullukum ra'in, dukkan ku an ba ku kiwo ne. Da kan ana maganar shugabanci ka daina tunowa ne kadai, har da kai a gidanka ma ai kai shugaba ne. Yanzu wani mulkin da yake bugawa a gidansa, wala ko gwamnan garin su baya buga wannan mulkin. In ya shiga gida ɗan ta'adda ne, kama karya ne, ba magana. Ya samu mata mai sanyi da 'ya'ya masu biyayya, yana kama karya, yana abin da ya ga dama. Kai ma shugaba ne, kuma wallahi sai Allah ya tambaye ka akan abin da Allah ya dora maka. Warrajulu ra'in fi ahlihi kenan, mutum shi ma mai kiwo ne, shugaba ne, jagora ne, an baka kiwo a cikin iyalanka kuma sai an tambaye ka. Haka wal mar'a fi baiti zawjiha, ita ma mace a gidan mijinta mai kiwo ce kuma sai an tambaye ta. Wa hiya ra'iyatun wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, sai Allah ya tambaye ta akan kiwon da aka dora mata. Hadimin gida fi mali sayyidihi, direban gida, mai sharan gida, mai aiki a gida, mai kiwo ne shi ma, ko mai kulawa da fulawar gida ne, ko mai gadi, shi ma kiwo aka ba shi, shugaba ne akan wannan abun. Shugaba ne mantan da ba wanda ya sai shiga gida sai da izininsa. In mai gadin gidanka ya gada ma ya baka shiga gidanka ba, kai din zai iya zuwa ya kana tahowa ya zo ya garkame ya sa kwado ya kule ya tafiyarsa, ya ce in an zo a ce bana nan, kaga ai ya hana ka, dole ka haƙura ka bar mota a waje, ko ka tsallaka katanga ko ka balle ƙofa. Kaga ai shugabanka ne a nan. To shi ma mai kula da gida sai Allah ya tambaye shi. Ita amana ɗin nan tana da faɗi. Idan an ce amana, amana ba ta tsaya akan gwamna ko shugaban ƙasa ko sarki ko kaza ko mai mulkin siyasa ba. A ita amana duk wanda yake yana saman mutane to shi ma sai an tambaye shi. Yanzu ni ɗin nan da nake muku wannan wa'azin, nake ta muku zaƙin baki, ina faɗan wannan hadisin ina ta jin tsoron Ni ma in na mutu Allah zai tambaye ni, saboda alaƙalli ina shugabantan abu ɗaya, biyu, uku. In na rufe ido na tuno yanzu abu kaza sai an tambaye ni, masallaci na sai an tambaye ni, makaranta ta sai an tambaye ni, ba za a bani da tambayar gidana ba da iyalina. In na rufe ido na ga yawan iyalaina da matana, yanzu waɗannan gaba ɗaya za su tsaya a bayana a kiyama, Allah tambaye ni ya kai da su. Wallahi wannan abu yana damuna ƙwarai da gaske. Daka duk wanda ya zama jagoran mutane ya shirya zai tsaya gaban Allah sai ya amsa tambayoyi. Shi yasa ku yi iya abin da za ku sauke nauyin iyalanku, ku yi iya abin da za ku yi ku sauke nauyin al'ummarku. Kada ka bari ka mutu mutanen da kake shugabanta suna bin ka bashi. Wallahi mutum ɗaya talaka ɗaya zai iya maka get ya hana ka shiga aljanna. Da aka bi hankali da waɗanda suke da mu'amaloli na kuɗi a kasuwa, da wanda suke da mu'amaloli da kujeru na siyasa. Lokacin da kuke neman kujerun nan ba irin maganganun da ba ku faɗa ba. Mutum ya faɗi abin da ya sani da wanda bai sani ba, da abin da zai iya da abin da bai zai iya ba. Ku ta tafka alkawari wanda ku kun san ƙasar da kuke rayuwa, ku kun san al'ummar da kuke mulka. Mutum ya zo ya buɗe baki ya ta faɗin maganganun abubuwan da ya san ba zai iya yi ba, ya gama rantsarantsansa kuma sai ya zo ya ƙare mulkin, ya kai shekara 3 da rabi, ya fara tunanin kujerar gaba, sai ya duba cikin alkawarin da ya guda 100 ko guda 3 bai gama ba. Dan ma Allah ya jarabi ɗan Najeriya ne, talauci yana sa yana yawan mantuwa. Za a zo a ce ma za a ma kaza, za a ma kaza, amma wallahi sai ka manta. Ya maka ƙarya, bayan shekara 4 ya zo ya jaddada maka wata ƙaryar dai, kuma ka ɗauki ƙuri'ar ka jefa masa. Rayuwa ta zama rayuwar ƙarya, rayuwa ta zama rayuwar cin amana. Idan mutum ya hau mulki ko ya hau ya riƙe wani ofishi, abin da yake tunani kawai jikinsa da cikinsa. Duk ɗan adam ɗin da ya zama rayuwarsa kawai ya gina jiki da ciki, ya yi asara wallahi. Ɗan adam mai tunani na ƙwarai shine mai da farko abin da yake fara tunawa al'ummarsa, jama'arsa, danginsa na kusa da shi. Kai kan ai yanzu ka fi ƙarfin ci, riga dai ka wuce mata, motar da za ka hau dai ka tsallake wannan. To meye amfanin abin da za ka tara bayan wannan buƙatun? Akwai wani ɗan adam da yake buƙatar wani abu sama da cinsa, shansa, wurin zamansa, abin hawansa? Ka gaya min meye ma jin daɗin ne gaba ɗaya a duniya? Wanda ya fi ƙarfin ci da sha, ya fi ƙarfin wurin zama da abin hawa, ya fi ƙarfin sutura, to kuma yana da imani, to me yake jira? Ka ci sakin abin da Allah ya baka ka nemi aljanna. Da yawa mutanen ƙwarai suna sayan aljanna da abin da Allah ya ba su, amma mu ba mu gane wannan ba. Bayan ka fi ƙarfin waɗannan abubuwan kuma kana baƙin cikin ka taimaki wani. Kwanon masara ɗaya baka iya ba wani, ka tara miliyoyi kana ta kwanciya a kansu, kana ta gine-ginen gidaje, ina za ka kai su? Kana hawan motoci masu tsada, duk tsiyarka a lokaci at a time wanka za ka hau, one moto za ka hau at a time. Mota ɗaya ce, da zai yi kana da mota 5 a dole a lokaci guda ka hau su gaba ɗaya don kai ne mai morewa ba. Dole sai dai ka hau ɗaya, in ka gama ka dawo da ita. Idan gida ne, kana da gida 20, kana da shi a Abuja, kana da shi a Lagos, a Dubai, a America, a London, Ingila, Saudiya, Germany, Australia, gidaje duka kana da su at a time, a lokaci guda dai duk tsiyarka kana ƙasa ɗaya ne. Kuma yadda talaka zai biya kuɗin jirgi da biza ya je ya kwana a wannan garin, haka kai ma za ka kwana. To me bambancinka? Ka tara wa kanka nauyi. Wani ya je ya sayi gida a Australia, ya saya a America, ya saya kaza, kuma gaba ɗaya rayuwarsa hawan jini da ciwon suga ya sa baya iya zuwa, ko Saudiya baya zuwa. Amma idan an yi magana, ai muna da gida a America ma, ina da shi Australia, ina da gida a India, a wannan na siya. Akwai wani attajiri da wata rana muna zaune kawai hira muke da shi a masallaci, yana mun bayanin wai kansa. Sai ce, malam ka gani nan? Na ce ya ce duk Najeriya ba jihar da ban da gida. Shi ya ɗauka birgen zai yi, shi a tunaninsa ya ɗauka birgen zai yi.
Ni da nake dan ustazuna, ni da nake neman a guji duniyar, ni abin da zaka burge da sai ka ce min din Najeriya babu jihar da baka gina masallaci ba, to nan ne zan ganka mai mutunci mai daraja. Gidanka na banza, dan kana da gida a Lagos, a Maiduguri, a Kaduna, a ina, ina ruwana da gidanka, kuma ni ina ruwana da shi, kuma me alaka dan na sani, me zan karu da shi? Amma bai iya buɗe mun baki ya ce ya gina masallacin Juma'a ɗaya ba, kuma ni ban san ya gina ba. Wallahi malam, duka duka ba mu daɗe ba da gama wannan maganganun, haka kurin wataran ya faɗi ya mutu. Bai shirya ba wallahi, lafiyarsa ƙalau, an gama hira da shi, yana jin ganiyar cewa shi mai shi ne, yana da shi. Yanzu mai amfani wannan gidajen? Matanka ne za su gaje da yayanka. Matarka ta zo ta gada, wani ya zo ya aure ta, ta je ta gyaran gashi, ta sake lalle da ƙunshi, ta gyara jikinta, ta zo gidan da ka tafi ka bar mata, a yi mata guda, wani ya zo ya kwana da ita a gidan da gadon da ka siya. Kana kabari ana dukanka. Ba ni ruwan sha. Ai duk wanda bai shuka alheri ba sai an dake shi a kabari. Yan uwana musulmi, ita duniya gane ta ake yi. Wanda i gane ta sai hankalinsa ya kwanta, wanda bai gane ta ba har ya mutu yana cikin tara ta ne, kuma ba a taɓa gamsuwa da ita. Babu wani mutum da zai ce yau duniya ta ishe shi. In za ka ɗaga masa wani abu, wallahi sai ya ce yana so. Walam yamla fahu illa turab. Annabi ya ce babu abin da zai cika masa bakinsa ɗan adam da shegen buri in ban da turbaya, sai dai in ya wayi gari ya buɗe bakinsa a kabari, ha sai dai ya ji ƙasa yana cikin kabari, to daga nan zai ce fato zance ya ƙare. Kukan kurciya jawabi ne. Jama'a, amana tana da faɗi. Ita ce farilla da nauyi da Allah ya ɗora. Annabi ya koya mana hatta tafiya idan mutum zai yi, sai ya ce a ba da ajiyar amanarsa ga Allah. Astaudi'ullah dinaka wa amanataka wa khawatima amalik. Ina ba wa Allah ajiyar addininka da amanarka da kyawawan ayyukanka da zaka cika da su. Ana suke cewa manzo Allah bai taɓa yi mana wata huɗuba ba, bai taɓa mana wata huɗuba ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam face sai ya gaya mana, la imana liman la amanata la, wala dina liman la ahda la. Face sai annabi ya mana huɗuba ya ce mana babu imani ga wanda bai da amana. Duk wanda bai da amana, in ji annabi, bai da imani. Kaji, babu addini ga wanda baya kiyaye alkawari. Allah ya faɗa cewa inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Mun bijirar da amana ga sammai da ƙasai. Amana ce Allah ya miƙa ta a sama, ya miƙa ta a ƙasa, ya ce ke sama ki ɗauka, ƙasa ma ki ɗauka, suka gagara. Sammai duka fa gaba ɗaya suka kasa ɗaukan amana, ƙasai duka gaba ɗaya suka kasa ɗaukan amana. Wa hamala hal insanu, sai ga ɗan adam ya rungume ta ce mu za mu iya yi. Allah ya ce innahu kana zaluman jahula, lalle ya zama mai yawan zaluncin kansa ga jahilci. Gashi mun ɗauki amanar kuma amma me ba ma iya riƙe ta, an shiga uku. Yau amana ta zama matsala. Matarka ta ci amanarka, ɗanka ya ci amanarka. Wani mai gida ya ce ka duba dai ɗana, na buɗe masa sana'a da kamfanina da komai, na bashi general manager. Ya ce wallahi malam ban sani ba, ashe ya je ya buɗe wani kamfanin da sunansa duk da kuɗina. Kwastomomina da suke zuwa sai ya ce musu muna da wani kamfanin da muka buɗe sabo, in a wuri kaza ne ka rinka zuwa ka sai kaya. Ya ɗebi shekaru sai da ya kwashe kwastomomin nawa ya tura su can.
Yake ba su farashi mai sauƙi, nan kuma sai sa mai tsada. Sai da ya gama kashe kamfanin, sai kuma ya zo ya ce yana so shi abubuwa sun masa yawa, gaskiya zai je dan kama abubuwansa. Sai da na bincika sai na tara ashe nasa kamfanin ya je ya buɗe. Ɗa ya karya uba. Ka jawo shi inuwa, shi kuma yana tura ka rana. Yau abin da mutane halinsu yake ciki kenan. Ina da jaddada muku wannan, ina maimaita muku. Da yawa ku karanta halin mutane in ba ku sani ba. Da yawa yawa daga cikin mutane, wallahi malam, mutum yana cikin matsi, yana cikin wahala, ko dangi ko na kusa ko na nesa ko aboki ko wani abu. Galibin mutane, Allah kiyaye, ka matso da mutum yana cikin rana ka sa shi inuwa, idan ya shigo inuwar fa ƙoƙari zai yi kai din da ka jawo shi bari ya tura ka waje. Wannan ba halin mumini ba ne. Da bayi da shi, yanzu ka matso da shi. Da ba a san shi ba, yanzu ta dalilin ka an san shi. Da bayi da shi, yanzu ya samu ta dalilin ka. Da yana cikin yunwa, yanzu ya ƙoshi ta dalilin ka. Da bai da sutura, yanzu ya samu sutura ta dalilin ka. To yanzu babban burinsa, babban abin da ya dame shi ba wai tara dukiyar ba, yaya zai mai da kai talaka yanda shi yake a da. Da yawa cin amana ya kashe wasu mutane wallahi, saboda tunanin amanar da aka ci musu, wallahi sai mutum ya mutu. Ni na san mutumin da bakin cikin cin amanar da aka yi masa ya kashe shi wallahi. Haka muka masa wanka muka binne shi kawai. Tsabar damuwa da cin amana da aka yi masa, yaransa na kasuwa suka masa, da waɗanda ya jawo ya taimaka musu suka yi masa, wannan tunanin idame shi har ciwon zuciya ya kama shi. Aka yi ta yawo da shi a duniya ya ƙi warkewa, kawai ya faɗi ya mutu. Duk wanda yake so ya yi arziki a rayuwarsa, kai ya ci amanar mai gidansa, kada ya ci amanar malaminsa. Kamar yanzu ɗalibi ya taso a hannun malaminsa ya karatu a wajensa. Da baka san komai ba, malamin nan ya ta haƙuri ya baka ilimi kyauta, ya maka duk abin da zai maka, ya mai da kai mutum. Ka zama kana gani ta dalilin malaminka, kana ji in an yi magana kana ganewa yau ta dalilin malaminka, kana fahimta. Da baka da ƙarfin ƙwaƙwalwar fahimta, malaminka ya wayan maka da kai. Yanzu ka dawo kai ma ka isa, karanka ya kai tsaiko, yanzu bari ka fara yaƙar malaminka, bari ka fara inkari, kana masa hannunka mai sanda, saboda ka fara tara mutane a gabanka suna ce ma Allahu akbar. Sai ka rinka buga misali da malaminka, kana zaginsa, kana bata shi, kana baƙin ciki in ka ga ya ci gaba, kana neman matsayin da ya samu ɗin nan, kai ma yau ɗin nan haka kai Allahn baɗake kawai ka tsallaka ka samu wannan matsayi. Kana sa ido a kan shi, kana bin diddiginsa, kana ɓata shi, kana nuna ba daidai yayi ba, kana nuna bai iya ba, alhali shi yare ne kai tashe ka. Wannan na buga muku misali ne a cikin almajirai yau akwai shi, a cikin malamai masu da'awa akwai wanda abun birjik. Malami ya gama hidima wa ɗalibi, ya masa, ya masa, ya masa, daga baya in ya zo ya samu ɗaukaka, in ya samu matsayi, to wanda zai fara yaƙa malaminsa. Ga sunan a fili ana kallon su, ga fili ga mai doki. Duk wanda ya tsiya sai ya girbi tsiya a gidan shi. Duniya kam haka take. Wani ɗa ubansa ya taimaka masa, ya masa komai, ya masa duk abin da zai masa, da ya samu iko ya samu dama, wallahi azimu malam, ya ɗauki ubansa ya kai shi daji ya yanka shi, tilas ya sa masa wuƙa ya yanke shi. Uban nan yana ihu yana kuka, wallahi wallahi malam haka ya yanka shi. Ka ji wani labari, yanzu ɗa ya yanka ubansa? To shi kan wannan ɗa haka yi, sai da ya yanke uban nan tas. Yanda ake yanka rago. Ya manta, shekaru sun yi tsawo, tafiya ta yi tafiya, ya yi aure, Allah ya bashi abin da ya bashi, ya bashi ɗa namiji lafiyayye na farko, yana ji da shi, ya bashi nisan kwana, ya daɗe sai da ya furfura, ya ƙi mutuwa da wuri. Wata ran ɗan ya ɗauke shi ya ce, "Baba, zo mu tafi."
Ya goya shi ya tafi da shi. Allah da iko fa, malamin da ke bada tarihin ya ce yaron bai ma san ubansa ya kashe uban shi ba, saboda ai abun ɓoyewa yi, shi kaɗai yayi ya kashe shi ya tafi ya bar shi. Aka taimai ta'aziyya cewa ubansa ya mutu ma yanka shi aka yi, ashe shi yanka uban. Me ya masa Allahu alam. Haka shi ma ɗansa ya zo ya ɗauke shi ya manta. Masu tarihi suka ce sai da ya je gindin bishiyar da ya yanka kakan yaron, yaron ya ce baba kwanta, ya ce me za ka yi? Ya ce yanka ka zan yi. Kawai wai sai ya ce subhanallah, ibnun yadhbahu abahu. Ya ce subhanallah, ɗa ya yanka ubansa? Ya ce wallahi sai na yanka ka yau. Sai ya ce sadaqallah, Allah ya yi gaskiya. Ya ce huna zabahtu abi, a nan ni ma na yanka ubana. Ya miƙe wuya ɗan ya danna masa wuƙa ya yanka shi. Malamin ya kawo wannan kisar a lokacin da yake karanta hadisin kama tadinu tudanu wal jaza'u min jinsil amal, kamar yadda ka yi haka za a yi maka. Ka ji ko? In ka bi ubanka to ka sani cewa jikan ubanka zai bi ka, ma'ana ɗanka. In ka bi mahaifiyarka to ka sani cewa kai ma 'ya'yanka za su bi ka mata. Idan ka wulaƙanta mahaifinka, wallahi sai ɗanka ya wulaƙanta ka. Kuma wato shi matsalar sakayyar iyaye ko Allah bai fiye bari ma wai sai an tada kiyama ba. A duniya malam mutum yake girman tsayar da yi. Idan ka riƙe malaminka, ka bi malaminka, ka kyautata masa, ka girmama shi, ka masa, ka masa, to kai ma ɗalibanka za su yi ma. Idan ko baka yi masa ba, kai gaggawa kace kana neman kujerarsa ko kana neman matsayinsa, ko ka nuna shi ba ɗan zamani ba ne bai iya ba, ko yanzu ka gane wani ilimin da shi malaminka bai san da shi ba, ko yanzu kai ƙarfin bincikenka ya wuce na malaminka, sai ka nuna shi gajiyayye ne a ƙasa yake. In Allah ya sa da kai ma za ka zo lokacin da ba a yayinka, su ce ma kai ma baka iya ba, ka koya musu kuma su ce ma baka iya ba, su ɓata ka, su yaƙe ka, su zage ka. Duka wannan yana iya faruwa. Ita rayuwa haka take. In shugaba ne ya samu kujera ta mulki ya yi rashin kirki, in Allah ya soya da shi ma sai an masa rashin kirki. Idan ya ci amana ne sai an ci amanar shi. Idan ya lalata rayuwar wani sai an lalata rayuwar tasa zuri'a. Sau da yawa mutane da suna ganewa akan ƙin yin wani abu na rashin kirki da rashin kyautawa ne saboda kar ka gadar wa 'ya'yanka bala'i bayan ka mutu. Akwai wanda zai zo ya bar masifa, wallahi azimu na gaya muku, bayan ya mutu 'ya'yansa za su yi ta girman bala'in da ya ja musu. Ku yi mai kyau, ku aikata mai kyau. Daga cikin hali na ƙwarai na mutum musulmin ƙwarai shine akwai alwafa. Abinda ake nufi da alwafa, cika magana, cika alkawari, mutum ya zama mutum. Alwafa'i, mai wafa'i shine wanda in yayi magana to yana nan akan maganar shi. Wane in Allah ya sa da zan taimaka maka, shikenan ka sa a ranka insha Allah za ka yi iya ƙoƙari sai ka taimaka masa. Saboda kar ku je gaban Allah, Allah ya tsaye da kai ya ce ina alƙawarin da kai wani za ka taimaka mashi. Baka san mala'iku suna rubuta abin da ka faɗa ba. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Da ka cikakken mutum shine inda kalimatihi Allah ce qalaha, yana nan tsaye daram daƙam akan zancensa da ya faɗa. Za a yi, za a yi, ba za a yi ba, ba za a yi ba. Yantahi ilaiha kama yantahi alma'u an shaitanihi. Mutum yana tsayawa ya kai ƙarshen zancensa kamar yadda in ka kwarara ruwa, in ka zuba ruwa zai ta tafiya, zai ta tafiya, sai ya je inda ya kamata ya tsaya, zai tsaya a wurin. To shi ma mutum kamili in ya faɗi magana zai ta yi, zai je iya inda ya ce zai yi, to nan yana nan. Sai ka ji ana cewa ka ai wani mutum ne ai cikakke, ko kuma ka ji ana cewa ka ai wani ba mutum ba ne. Za ku yi ta magana da shi amma baya cikawa. Mantuwa uzuri ne, rashi uzuri ne, matsin rayuwa uzuri ne, amma mutum ya zama yana ta magana baya cikawa. An yi zance da kai za a yi kaza amma ba ka yi, wannan ba mutum ba ne cikakke. Da haka ya ku musulmi, ku zama kuna da hali da ɗabi'a ta ƙwarai da yin abu dan Allah.
Innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al'a'la wa sawfa yarda. Ba ma ciyar da ku dan ku ba mu lada ko ku yabe mu, muna yi ne dan Allah. Ma'ana ana so ka zama kai sifarka duk abin da kai wa mutum na kyautayi da mutunci ka mai dan Allah ne, ka masa saboda Allah, ko ya yabe ka ko bai yabe ka ba, ko ya gode ko bai gode ba, ko in kun haɗu ya girmama ka ko bai girmama ka ba, ko ya ci gaba da gaishe ka ko bai ci gaba da gaishe ka ba, ko ya gaya wani ko bai gaya wani ba, ko ya yi tukuici ko bai tukuici ba. Kai kam lokacin da ka ɗauki abin da ka ba wa wani dan Allah ka ba shi, a wajen wa kake neman sakamako? Allah. Wannan abun yana da daɗin faɗa amma yana da wahala aikatawa. Da yawa yau mutane suna yi wa 'yan uwansu wani abu amma sai sun musu gori. Kuma yau aiki dan Allah yana da wahala. Mutum ya maka abu saboda Allah yana da wahala, sai ga ba zai iya yi ba. Kawai shi yana yi ne dan ka ce ya mai, ko dan kai ta gaishe shi, ko dan kai ta yaba masa. Amma in ya zo bayar wannan baya tuna Allah ne ya ce a bayar, kuma yana neman Allah ya bashi. In ka ba mutum abinci ka tuna Allah, in ka sama masa aiki ka tuna Allah. Ka ma manta ka sama masa aiki, je ka gai Allah ne ya baka. Wani ya yi wani abun alheri ya zo yana ta godiya, ce kai da Allah tafi ka bani gudi, ni ma Allah ne ya sa zan maka, ka je ka yi wa Allah godiya, ni ma ina nema ne a wajen Allah. Ya ce na ma manta na yi. So kawai shi ya ma ne saboda Allah, ba wai kai mai bambadanci ko ka masa kaza ko ka masa kaza ba. Wulaƙanci bai da daɗi, tozarta ɗan adam bai da daɗi. Muminai mutanen ƙwarai suna yi wa mutane aiki ne dan Allah. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Muna ciyar da ku ne dan Allah, kuma muna yi ne dan neman yardar Allah, kuma da sannu zai yarda insha Allah. Da haka wannan shine zai dora ka akan ɗabi'a da hali na ƙwarai. Dan uwana, mutum ya kamata ya zama mai iya magana. Lalle ne ka zama ka iya magana, kar ka zama mara baki mai kyau. Da an zo ana magana sai a ta faɗa da kai saboda bakinka bai da kyau. Ka zama kana da salamatu sadri, kuɓutar zuciya, ba ruwanka da hasada, ba ruwanka da baƙin ciki. Abdullahi dan Amr yake cewa an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waye yafi kowa ne, yace kullu mahmumil qalb saduqul lisan. Duk mutumin da yake mai tsoron Allah, mai takawa, mai gaskiyar zance, shine yafi soyuwa wajen Allah, shine yafi kamala. Suka ce mun san saduqul lisan, amma me mahmumul qalb? Annabi ya ce at-taqiyyun naqiyyu la isma fihi wala baghya wala ghilla wala hasada. Ga tsoron Allah, ga tsarkaka, ba zalunci, ba hasada, baya kullata. Ka san mai gillu? Wanda yau idan ya ganka da ni'ima ba zai iya bacci ba. Mai gillu idan ya ganka da sabuwar riga zai ta kallo yana duba, bakin ciki ya ishe shi, yaya aka yi wane ya sa irin wannan rigar? Daga hassada gillu. Mai gillu in ya ganka da mota fa, ranar zai koma gida wajen iyalinsa, ai ta cewa alhaji me ya same ka? Ce ke dai bari kawai. Bakin ciki ya dame shi saboda dan uwansa ya ci gaba. Mai gillu fa ko abokinsa ne sai babur fa, sai ya yi jinya ta wajen sati 2. Da ya tuno cewa abokinsa ya sai mashin, shi bai da shi. Kullata, ba wai ya ji zafin ba fa, a hakan sai ya kullace ka kuma ya canja maka mu'amala. Ba wai mata kuka nema fa ka da shi ba fa, a'a, dan me yasa zaka samu? Kuma ya kullace ka akan wannan bala'in. Mumini baya wannan.
Wallahi mutum ya samu duk abin da zai samu, ba Allah ne ya bashi ba, kai ma ka roki Allah ya baka. Ni ban ga dalilin zan tada hankali na dan kafi ni ilimi ba. Allah ne yake bada ilimi. To kai da ya zo baka ya baka ya fi nawa yawa. Jiki ma da ya zo rabawa sai ya baka jikinka ya fi nawa yawa. Ban damu ba. Lafiya sai baka ta fi tawa yawa. Ni kuma sai ya bani hankali ya fi naka. Ka gani? In ka fi ni a can, ni kuma na fi ka a nan. Yanzu kana bakin cikin cewa wani ya fi ka kuɗi ko? To sai kuma ka duba lafiyarka kuma za ta iya sayan sa, ta ninka ci, ta ninka ci da dukiyarsa. Lafiyar da Allah ya baka za ka iya sayan wannan lafiyar, za ta iya sayan wannan mutumin da dukiyarsa da komai nasa. Shi kullum yana fama da ƙwaya, yana fama da likita, kai kuma ba ruwanka. Sauran duniyar nan zai gama cizon ka, baka taba zuwa gurin likita ka ce a baka maganin malaria ba, saboda jininka yana da ƙarfi. Shi kuma wancan ya fi ka riga mai kyau, amma da ƙuda ya cije shi sai ya tafi asibiti. Duk abin da za a yi maka jikinka bai zai amsa ba. In za a ɗauki itace a yi ta dukanka za ka shanye ka ci. Shi kuwa ko ƙaya ce ta cije shi sai ya kwanta a asibiti. Ƙaya in ya ta soke shi, kaga ma ya fi ka kaza. In wani ya fi ka ilimi, ya fi ka matsayi, ya fi ka kaza, to kai kuma ba mamaki ɗan ƙaramin abu za ka yi kai kuma ka shiga aljanna. Ka fi shi ƙiyamun laili, ka fi shi azumin nafila, tsaba tsoron Allah kuma ka fi shi, wataƙila ma ka fi shi matsayi a wajen Allah. To dan me yasa zan damu? Ni kuma ka bar ni da 'ya'yana da albarkar da na yi maka. Shikenan, mutum ya kwantar da hankalinsa, ya daina damuwa don wani ya fi shi wani abu. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Allah ce mu muka raba musu rayuwarsu a tsakani. Wallahi dan kana mulki bana bai dame ni ba, abinda Allah ya jarabe ka da shi kenan. Wallahi dan Allah ya baka kuɗi ni bai bani ba, wallahi zan je ɗaki in yi ta addu'a, roki Allah in ce ya Allah, talaucin nan da ka ɗora mu dan ya sare mun nima in samu na rigar sawa, in gina gida da zan rufe asirin kaina da iyalina. Wala ba zan taɓa tunaninka ba, ni na ruwana da kuɗinka. Na san Allah ne mai bayarwa, kuma ubangijin nan da ya baka zai bani. Ba mamaki da kuɗinka kuma na riga ka shiga aljanna, ba mamaki. Ba mamaki da mulkinka a nan duniya mu ne talakawa, mu muke bin ku. In ka zo wuce mu ce ma ranka ya daɗe, kuma a lahira kuma mu barka a baya. Ba mamaki sai na riga ka shiga. To me a ciki? Me na damuwa? Duk wani ɗan adam da ka gan shi wallahi malam da matsayin da Ubangiji ya bashi. To amma ba ma ganewa. Wani zai ga yana rayuwa cikin talauci, yana cikin kaza. To wani kuma za ga Allah ya tara mai dukiya, amma wallahi kullum yana yawon asibiti. Wani babban attajiri malam na gan shi malam, Allah ya hada mai duk abin da zai hada mai na duniya. Ya ce malam kamar addu'a ba da lafiya. Na ce Alhaji me faru? Ya ce ka gani nan duk satin duniya, duk sati biyu sai na fita ƙasar waje an tsiyaye jini na an zuba mun wani. To na rantse da Allah wannan kaɗai ya ishe shi bala'i. Wannan mutumin a lokacin da za a karɓe duk abin da ya mallaka a ba shi lafiyar mutumin ƙauye da yake kwanciya a gindin bishiya sauro yana cizonsa, billahi azimu shi ya fi masa alheri akan yanayin da aka bashi. Malam ga katon gida an gina amma baka jin daɗin gidan. Malam akwai wanda zai kunna AC fa baya jin daɗin AC. Akwai wanda za a tara mai naman kaza, naman dabbobi, naman kaza gashi a gabansa, bai isa ya ci ba, yana ci mutuwa zai. Likita ya hana shi cin nama. Akwai bala'in da ya wuce a ce an kafa ma doka ba za ka ci daɗi ba. Wani ya tambaye ni wai malam me baka ci? Na ce in ka gabanci abu ba to haram ne kawai. Muna fatan kada Allah ya kai mu lokacin da za a ce ba za mu ci kaza ba, sai dai a ce mu ɗan rage saboda shekaru. To akwai wanda wallahi malam yana nan sai dai ya ga wani abu ya wuce. Yanzu kaga nama da kake ganin sa, wallahi wani alkawari ne in ya ci nama in Allah ya sa da sai ya je asibiti ya kwanta. Amma fa Allah ya tara mai duk abin da kake tsammani. Shi da nama kam haihata haihata babu shi. Wani gaba ɗaya rayuwarsa kifi yake ci kawai. Likita ya ce kai uku ya zo wallahi in baka ci, in ka ci jan nama za ka mutu wallahi. Na gaya maka, I warn you, I warn you, farin nama za ka ci. Me farin nama? Kifi. Ya ci, ya ci, ya ci har ya shiga uku. Malam ka duba yadda ake karya kashi a sallar layya, a gasa nama, a yi gashi, a yi tsire, a fasa kashi, a yaga. Amma ka wayi gari yau larurar duniya ta ce baka isa ba.
Ai ka gamu da aiki, ka gamu da aiki. Duk wani abu mai daɗi a hana ka ci, kana duniyar kuma. Amma kuma in ka duba gefe ɗaya kuma ya tara mai, bai san adadin motocinsa ba, bai san adadin tirelolinsa ba, bai san adadin kaza ba. Bacci ɗin nan na faɗa ko a huɗu ba wata wani abin nan wata munasaba. Malam, bacci da kake gani yanzu kai ana wa'azin nan kana ta gyangyaɗi, lafiya ka samu, hankalinka ne a kwance wallahi. Matsiyaci, da kana cikin wani matsi wallahi ba za ka iya baccin ba. Allah ba za ka iya ba. Duk wanda yake cikin tashin hankali malam wallahi sai dai ita birgima akan gadon shi. Ka je ka tambaye su wanda suka tara bala'i a rayuwarsu. Nan ana bin sa yana tunanin can, wannan yana kaza, ana neman kujerarsa, a yau za a shirya kaza yau. Malam, ai babu masifar da ta wuce a ce ba za ka iya kwanciya a gidanka a ɗakin ka kai bacci ba. Ai in ka ga gyangyaɗi yana ɗaukan mutum, ai lafiya ce, ai hankalinsa a kwance, ai bai da damuwa. Ai duk wanda yake da damuwa da mushkila a cikin zuciyarsa, na rantse da Allah ko gyangyaɗi ba zai zo mai ba. Da yawan su malam da ƙwaya suke bacci, sai dai mutum ya ɗirka kansa ƙwaya a dole ya rinka gyangyaɗi, ya sa wa kansa baccin dole. Wani ya fi ƙarfin ƙwayar ma wallahi sai ya buɗe duwawunsa ya soka wa kansa allura sannan ya bacci. Kuma wallahi malam akwai wanda bai isa ya baccin sama da awa 3 ba. Kaga a ƙa'ida Imam Ibn Qudama yake faɗa a cikin Mukhtasar Minhajul Qasidin, ya ce abin da ake so ɗan adam a rayuwarsa kullum a cikin awa 24 ka kasa ta kashi 3, ana so ya baccin kashi 1 shine awa 8. Yace duk mutumin da baya baccin awa 8 a rana ɗaya a 24 hours, to ya shirya duk wani ciwo ko cuta idan ya same shi kada ya zargi kowa. Rashin bacci ai bala'i ne ai. Rashin wadataccen baccin ko kwanan sallah da karatun Qur'ani kake kuwa, in baka bawa jikinka wannan hakkin ba, wa inna li jasadika alayka haqqa, wallahi jikinka sai ya tambaye ka. To malam akwai wanda Allah ya hada masa mulkin, ya hada masa dukiyar, ya hada masa shaguna, ya hada masa kadara, ya hada masa alfarma, amma wallahi sai dai ya ga ana bacci. Haka zai zauna yana neman baccin ina, a jirgi baya bacci, a ofis baya bacci, a mota baya bacci. Kyam yanda ka san duji haka idan sai yake kuru kiru da muzu, baya iya bacci, sai ya sha ƙwaya, sai ya ta neman shawarar likita. Yanzu wannan bai ishe ka bala'i ba, wannan bai ishe ka masifa ba. To kowa, ina buga muku wannan misali ne don ku sani kowa da yanda Allah yake ajiye shi, kowa da abin da Allah yake masa. Ba ma sai ka zo ba ka riƙe takardarka na gani tsayawa zan yi, ai tunda magana masu kuɗi yake zaka ce a dakata, ina jin kana da wani dan wani mai kuɗi. Allah ya mana afuwa, Allah sa mu cika da imani, Allah sa aljanna makomar mu. Ku yi haƙuri insha Allah, ai gobe ma za mu sake haɗuwa ko? Eh, insha Allah ta'ala. Wa bi hadzal qadri kifaya wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, ya ce jazakallahu khairan. Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ɗora a mizani. Yan uwa, wannan shine ƙarshen wannan muhadara ta wannan rana ta yau. Amma kafin mu rufe komai akwai sanarwa kamar haka. Insha Allahu gobe idan Allah ya kai mu, malam zai gabatar da wata muhadara din a wannan gari mai albarka na Shalang, a masallacin kasuwar dare daga ƙarfe 8 na dare insha Allah. Sannan kuma ranar Lahadi insha Allahu malam zai gabatar da muhadara ta 'yan uwa mata da safe ƙarfe 9 a dai wannan masallaci din na kasuwar dare. Don haka ana buƙatar 'yan uwa da suka halarci wannan muhadara su yi ƙoƙari su tura iyalinsu don su halarci wannan muhadara da malam zai gabatar. A daina kulle iyali a gida, a riƙa barinsu suna zuwa wurin karatu, a riƙa barinsu suna zuwa wurin da za su sami ilimi, da za su bauta wa Allah, da za su yi wa miji biyayya, da za su yi wa 'ya'yansu tarbiyya. A yi ƙoƙari a ba su dama. Wannan hakki ne akan waɗanda suka tare iyali, kuma hakki ne wanda Allah zai tambaya ranar alkiyama kamar yadda ya gabata ɗazu an mana wa'azi ba sai na maimaita ba. Don haka ranar Lahadi dukkanin iyali sai a gaya musu da 'ya'ya mata da mata na aure su tafi wannan masallaci na kasuwar dare ƙarfe 9 insha Allah za su haɗu da malam, malam da ya muhadara wata shafe su insha Allah.
Insha Allah kuma a dai wannan jerin program da ake ta gudanarwa, gobe malam yana da tafiya tare da mai martaba Sarkin Shalang, wato Amni Shalang, Dr. Abdullahi Isa. Insha Allah za a je garin Katambere, inda za a kai ziyara ta musamman, kuma za a gabatar da nasiha a can ma wacce malam zai gabatar, wacce ta shafi tarihin ainihin shi garin da yadda musulunci ya zo garin da kuma malaman da suka kafa garin da dukkan abin da ya shafi tarihi na alkhairi wanda wannan gari yake ɗauke da shi. To insha Allah malam zai tafi tare da sarki, za a je a kai wannan ziyara wannan gari na Kitambere insha Allah. Sannan kuma a ranar Lahadi, wanda shine ƙarshe, da daddare in Allah ya kai mu, shi kuma malam zai gabatar da muhadara ne a can garin Numan. Insha Allah ita ma za a gabatar da ita ƙarfe 8 na dare. Ban san sunan masallacin ba dai, amma dai insha Allah daga yanzu zuwa gobe za mu san ina ne masallacin don mu da sanar da yan uwa insha Allah. Akwai tambaya ƙwaya ɗaya da aka aiko da ita. To wannan yana cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Dan Allah malam a ja hankalin 'yan uwa musulmai dangane da yawan ƙorafi a lokutan sallah. Daga mutum ya zo sallah, idan ya samu limamin ya ɗan jinkirta bai zo a kan lokaci ba, to sai ka ga an fara surutai, ana ƙorafi don mai liman bai zo a kan lokaci ba. Don haka ne yake so a ja hankalin 'yan uwa su rinka yin haƙuri da liman, ba a san uzurinsa ba."
Wannan tambaya tana da muhimmanci, tana da kyau. Wata ɗabi'a ce da rashin tarbiyya da take naso a cikin wato al'ummar musulmi a yau. Wasu sun sani, wasu ba sani ba. Duk mutumin da zai zo wajen ibada ta musulmi, wurin da ba shi kaɗai ba ne ya zo, duk mai uzuri ya bar uzurinsa ya zo, kuma ya zo ya wani abu na rashin ladabi da rashin tarbiyya, ya nuna cewa wannan addininsa akwai rauni, kuma alama ce ta munafukai. Munafukai ne suke zargi akan sallah, suke suka akan ibada, kuma suke sukan waɗanda suke jagorantarsu. Rashin tarbiyya ne mutum ya zo masallaci yana gaya wa limaminsa magana dan ka jira shi bai fito ba. Ai dan adam ne shi, yau da gobe sai Allah. Wataƙila bai da lafiya, wataƙila ya ji ciwo ne, wataƙila agogonsa ne ya yaudare shi, wataƙila ya je gona ne ya makara, wataƙila iyalinsa ne ba lafiya, wataƙila, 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 wataƙila yana ma nan masallacin baƙi suka tsaye da shi, wataƙila wani ne bai da lafiya cikin mamu ɗan uwanka ya je duba shi. Dan ya makara sau ɗaya biyu, dole ya makara yi. An taɓa ce ma liman baya makara? Annabi kansa yana makara a sallah. Sau da yawa za su zo su ta jira har su yi ta gyangyaɗi, sai daga baya ya fito. Wani lokacin ya makara ma baya nan, ya shiga garin Madina, ya je wani sulhu, ya je wata ziyara. Suka yi ta jiransa. Tarbiyyar da annabi ya yi wa musulmi shine su jira a masallaci, su jira liman. Kuma annabi dan ya daɗa ƙarfafan mu ya ce duk mutumin da ya zo masallaci ya zauna yana jiran liman, zaman da ya yana jiran liman ɗin nan, mala'iku suna ta rubuta masa ladan yana cikin sallah. Ma damati salatu hiya allati tahbisuhu, matuƙar zaman jiran sallah ke. To me na ɓacin rai da damuwa dan liman ɗinka bai zo da wuri ba, ana ta rubuta maka ladan kamar ka shiga sallar ne fa. Jahili wanda bai yi karatu ba shine zai yi suka a kai. In kana da uzuri, ɗauki takalminka ka fita ka je wani masallacin, dole sai ka sallah nan? Shikenan. Ana so ka ba wa ɗan uwanka musulmi uzuri. Kuma ƙarya kake, magana banza ce kake yi.
A banki fa za ka je, kuɗinka ne ka ajiye, amma za su sa ka a layi. Duk wanda ya je banki zai karɓi kuɗi, ba dai kuɗinsa ba ne, ba gadarar shi kuɗinsa ba ne, amma in ka je sai a ce ka bi layi. Ba mamaki kana da miliyan 100 a wannan bankin, a zo a sa ka ka bi layi, ka bi bayan wanda yake 3,000 ya ajiye a ciki. Ka taɓa zuwa kana zage-zage ka ce don me yasa za a sa ka a layi? Wannan fa kuɗinka ne. To wannan masallacin naka ne? Limamin kai kake biyan sa? Yaron gidanka ne? Ko ɗan kwangila ka ɗauko ka ajiye? Ba ka masa ko ɗaya. Mutumin da yake jagorantar ka zai maka hanyar shiga aljanna, shi za ka rinƙa yi wa rashin mutunci, kana faɗan magana sai ka ce aiki ka ɗauke shi. Ka taɓa zuwa ka aika masa cefane ya yi tafiya baya nan? Cefanen 500 ka taɓa aika gidan limamin ka? Ba da lafiya, ka taɓa sayan magani ka kai masa? Iyalinsa tana asibiti, ka taɓa zuwa ka duba ta ka ba ta taimako? ‘Ya'yansa an koro su a makaranta, ka taɓa zuwa ka tallafa musu? Ba ka taɓa yin ko ɗaya ba. Mutumin da ba ajiye shi kai ba, ba yaronka ba ne, ba mai gadin ka ba ne, ba leburan ka ba ne, ba masinjan ka ba ne, to dan me yasa za ka zo ka gaya mai magana? Masallatai kuma ga su da yawa. Dan adam yana iya yin kuskure, yana iya laifi, yau da gobe sai Allah. Kuma yanzu mu limamanmu ma a ƙasar Hausa galiban su kyauta suke, ba biyan su ake ba. Majority duk inda ka ga liman ba a biyan shi wallahi. Ko masallacin yana da miliyan 100, sai dai ka ji a ce a ɗan sa liman allowance. Ba mamaki da 15,000 yake karewa. Yan bokon gurin suna ta tara kuɗi, suna ta tara kuɗi, sun yadda su taimaka wa wasu, amma limamin su yana cikin yunwa. Bari in gaya muku wani abin da ake yanzu a ƙasar nan. Sai a zo a yi ta mitin a masallaci, masu kuɗi su ta gidauniya, a taimakawa ne, a taimakawa ne, a yi wa wani taimako, wani jarin sai a ƙare, wani an masa haihuwa, ya wani kaza. Amma wallahi taimakon da za su ɗauka su bayar ɗin nan, limamin masallacin da ladanin masallacin sun fi kowa buƙatar wannan taimakon, amma shi ba za su ba shi ba, sai dai a ba wani mamu. Yanzu fa a ƙasar nan fa mamu fa ya fi liman fa gata a wajen masu kuɗi ko a wajen waɗanda suke 'yan kwamitin masallaci. Ka bincika ka ga limamin garin ku nawa ake biyan sa albashi. Wallahi akwai limamin da mai sharar masallacin ya fi shi ɗaukan albashi, mai shara ya fi shi, amma ya yi haƙuri yana yi saboda Allah. Kuma idan ya makara bai zo ba ka zage shi. Wani limami wai yana yawan rafkanuwa, sai aka yi mitin aka ce jama'a gwanda a cire limamin nan, wai yana yawan rafkanuwa. Ka san me yasa? Masararsa ce ta ƙare, masarar gidansa ce ta ƙare. Kuma masu kuɗin da suke sallah da shi ba su taimaka masa ba. Kana nan kana liman sai ka ɗaga lasfika ka ce jama'a taimaki wani. A lokaci ɗaya sai a tara wa mutum 200,000, 300, 500,000, wani ma har miliyan. Amma wallahi malam kana da buƙatar 3,500 a gidanka tafi ƙarfinka. Wannan duk wani limami da ka sani a ƙasar nan ka tambaye shi zai gaya maka. Ta haka ya kamata mutane ku ji tsoron Allah. Me kuke wa ma limaman naku har da za ku zage su don ba su zo ba? Ko me kuke wa limaman naku ko don sun yi huɗuba sun tsawaita ka zo kana gaya liman magana? Wallahi duk limamin da wani ya ritsa shi a masallaci ya gaya mai magana, ka casa shi, kai kace kace da shi a gaban mutane. Ai bai da kunya ne ai. To me yake maka da zai zo ya saka a gaba? Aiki ya ɗauke ka? Tunda ba shi da kunya ya kamata ka nuna mai bai da kunya, ka kunyata shi a gaban mutane. In ya ma rashin hankali a gaban mutane ka dizga shi. Ni ɗin nan wata rana wani ya taɓa mun rashin hankali saboda yana da ɗan wani abu a hannunsa. Kawai idan na zo ban zo a kan lokaci ba, kawai daga baya kawai sai ce a tada sallah. Saboda ai alhaji ne shi, ya yi fakin da mota ne mai kamshi, ni ko da keke nake zuwa a lokacin. Ina bace lodi na in gaya maka lokacin kaina yana zafi, hadda hadda nake yi wallahi malam, hadda qur'ani nake a lokacin. Ni ne oga kwata-kwata a gurin. A tada sallah. Wata rana ina nafila yayi wani abu, sai na tashi na miƙe na ce bismillah alhaji zo ka wuce ka mana. A bismillah na ce sai ka wuce. Na ce ya zo ya biya muku fatiha guda ɗaya, ina tabbatar muku duk da ya karanta muku fatiha na ya ja ku sallah sai kowa ya sake sallah. Abin ai bai kai haka. Na ce a wannan renin hankali ne, aiki ka ɗauke ni, biya na kake yi, yaron ka ne ni, ko ni limamin masallacin gidanka ne?
Ai duk mutumin da ba zai mutunta limaminsa ba, ai bai da mutunci. Wani zai iya ɗauka ya haƙura, wani kuma bai zai iya haƙura ba. In har mutum ya maka tsageranci, kana da dama. Aya ta ce wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi. Bari in tsaya a nan dan in nan nake buƙata kawai. In an maka ba daidai ba, ka rama irin abin da aka maka. Sai wani ya zo ya dizga ka. Haka ba ake yanzu a masallatanmu kawai ai irin sallah kawai wani ya tashi ya zo a zo ana tsananta wa mutane, wannan ya nuna ana cutar da mutane, mu an zalunce mu. Limamin sai ya gawa. To shi ma limamin ya kamata ya nemo wani abin da ya dace ya gasa shi a gaban mutane. Zo ka wuce kai sallar in ka isa. Idan fitsari wani abun arziki ne, ka za ta yi mana. Ka taɓa ka za ta yi fitsari? Ta ka zo ka yi, ba zai iya ba. Akwai da yawa masu cin mutuncin limaman, in ka ba shi masallacin ya riƙe shi na kwana 3, wallahi ba zai iya ba. Akwai mutumin da ya isa, in ba harkarsa ba ne, ya zo da asuba, ya zo da azahar, ya zo da la'asar, ya zo da magariba, ya zo da isha'i, kyauta. Ba ofis ba, ba aikin gwamnati ba, kowa yana zuwa ya karɓi albashinsa banda kai, da allowance ɗinsa banda kai. Saboda rashin mutunci ku rinka wulaƙanta masu mutunci a cikin ku. Ba za mu yadda da wannan rashin tarbiyyar ba. Da haka duk tsageren da yake tsageri ne har zai iya ritsa limaminsa ya masa, wallahi ya kamata ya ɗau mataki a kansa. An nuna mun wani hoto, wani ya turo mun, wani liman yana cikin huɗuba kawai wani yayyo kansa, wai ya yi fushi ko ya yi wata huɗuba ne mai zafi, ya yi kansa zai abun nan. Abu ai yana zuwa da yake limamin mai ɗaukan training ne, da ya ɗaga kafarsa kawai sai ya daki kirjinsa ya zubar da shi, ya ce ayyuhan nas ittaqullah, ya ci gaba da hudubarsa kawai. Ka zubar da banza ka wuce kawai. Saboda inda ya ƙyale shi a lokacin sai ya mare shi ko ya dake shi, ya kadar da shi. Shi yasa daman kowane liman ya kamata ya zama ƙosashe kuma yana motsa jiki, saboda kowane mara hankali zai zo maka rashin hankali. In kuna so ku yi wa limaman ku na ku sa musu albashi in ka isa, saboda dan wani kuɗinka da bai wuce miliyan kaza ba, mutumin banza kurin. Wata yar motar ka da kake hawa ba ta wuce miliyan 1.5 ba, dan kawai ka zo kana wulaƙanta masu daraja. Mutum ya haddace Qur'ani bai da kima idan ka, ko ka ɗauka ƙanin matarka ne? In fa ba ku tsaye da ni ba, ba zan ci gaba fa. Ku ce in haƙura haka, ba za ku ba haƙuri ba. Da haka ba daidai ba ne, rashin tarbiyya ne ana wulaƙanta shugabanni, ana wulaƙanta limamai. Kar mutum ya kuskura. Kuma ku a masallaci, duk wanda ya yi wa limami wani abu na rashin kyautawa, a samu a masallacin wani da zai gyara shi, ya nuna masa kai ba tasha ba ne a nan, kaji ko a tasha ana girmama shugaba. In ka sake mana rashin hankali a nan gurin kaza kaza. Wani ya gaya mun, wani ɗalibinmu ne yana limanci a wani guri, wai ya yi huɗu ba, wai wani ya tashi, wai a masallacin juma'an, wai wani ya tashi wai ya masa kaza ya yayyaga shi. Nace baka sa aka mai shegen duka ba? Ai sai ka sa a gyara masa zama su mamake shi tukunna. Saboda me? Saboda ko ma an masa gaggawa ma daga baya ai istighfari, nan gaba ya ƙara yi. Dan wani zai zo ya ce wannan ba haƙuri, akwai haƙuri. Zai je tasha ne ya samu shugaban tasha ya zazzage shi. Malam, akwai yan iskan da in baka gyara musu zama ba za su yi ta mara shi hankali ne kawai. Zo ka ci gaba kai kuma.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, tambaya ta kusa da ta ƙarshe tana cewa, assalamu alaikum malam.